Da su suka yaudari duniya, suka raba yawa mutanen banza makamai a cikin daji suke kashe mutane, duk su ne, duk su ne suke wani abu. To kenan lokaci yayi kurin babu zancen majalisar duniya. Doka ce kuka yi, bukwa bi mu bi, to mu bi. Lokaci ne na ƙarfi kurin mu yadda za mu yi mu haɗa kanmu mu yi ƙarfin da gobe duk wanda ya ce mu mu cas za mu ce mishi kulle, duk wanda ya ce mu huto za mu ce mishi huto. Kamar yadda China ta musu, ta nuna musu duniya masu cigiyar bala'i ku zo ga bala'in mu, duk wanda bai shirya mu mun shirya. To haka ya kamata. In ban da shi babu wani zance. Duniya ta shiga halin da babu garanti. Duniya ta rabu biyu. Akwai duniyar marasa hankali, marasa imani, ita ce duniyar su America da sauransu, su Isra'ila. To yanzu muna duniyar ƙarhi, duniyar su Rasha, duniyar ƙarhi, duniyar su China. Allah ya san me yasa ya yi Putin, ya yi wannan China, saboda waɗannan mutanen ne. Kuma lokaci ya sai sun gane ba su da wayo. To amma haka shi ma shugaban ai kawo shi aka tura suka kashi ya kashe mutane, ya zo ya hau bisa mulkin, ya koma wani dodo. Shi yanzu wannan mulkin bai bari ba, ya san ya bari babu duniyar zai je zamana. A yi zaɓe aka yi demokarasi da take huɗu ta ƙarya. Ai demokarasin aka yi ko ƙungiyar 'yan uwa musulmi ta ci zaɓe a Masar. Da suka duba suka ga a musulmi ne zuwa ga kama ma Falasɗin za su shi, aka ɗauko shi ya musu juyin mulki yake, saboda da ya kama a cikin shekara ɗaya kashe sama da mutum 6,000 'yan wannan ƙungiyar, wasu ma suka gudu. Yo mai laihi ne kenan, dole ya bi abin da tura suke so. Ai da su ne aka amfani su. Ita Katar ɗin shi wannan Trump manda shi ta fari turu yayi cikin ƙasashen Laraba a kamfen sayar da cewar Isra'ila ƙasa ce. Kwanan nan Katar ta ɗauki wani jirgi, ana zancen kusan miliyan 40 ko nawa na dolar ta bashi kyauta. Nan kuma yan uwansu ana hana a ba su abinci su ci. Ka saurara ka ji wani zance. Yau kuma ina maganar Larabawa a nan, ina maganar san dan uwa a nan, ina maganar cewar a'a tunƙawo da suke musulunci daga nan hutu, ina wannan zancen yake? A zo haka kurin mutane a hana su abinci, a kashe musu gidaje, su je su yi ɗakuna na zonuwa, a bi su a kashe su, a zo a ci a'a su je su amshi taimako a kashe su. Yanzu mutumin jirin Gaza kawai abu biyu ne, ya zaɓi yunwa ko mutuwa kurin. A haka ne ake tahiya. Kuma wai a ce wai akwai wata ƙungiya ko Majalisar Ɗinkin Duniya wadda take taka ma ƙasashen duniya burki, ko kuma an yi ta don a zauna lafiya, magana banza ce. Ni yanzu in ra'ayina ake bi, ni ko da yake ban kai ba wurin taron Majalisar Ɗinkin Duniya, kamata mu ƙasashen mu su daina zuwa, saboda ƙarya ce, yaudara ce, danhwara ce. Kamar yadda Kaddafi ya ciccire takardun ya zubda ya ci wani abin ƙarya ce, ga tarihi ya bashi gaskiya. Babu wata ƙungiya yanzu takamamma a ƙasashen nan namu na duniya. Ƙungiyoyin na da aka yi, babu zancen wata ƙungiya, kurin magana ce ta ƙarfi kamar yadda su Rasha suke, su China suke yi. To shine maganin wannan duniya ta yanzu. Kamar yadda su suka yaudari duniya, suka raba yawa mutanen banza makamai a cikin daji suke kashe mutane, duk su ne, duk su ne suke wani abun. To kenan lokaci yayi kurin babu zancen majalisar duniya. Doka ce kuka yi, bukwa bi mu bi, to mu bi. Lokaci ne na ƙarfi kurin mu yadda za mu yi mu haɗa kanmu mu yi ƙarfin da gobe duk wanda ya ce mu mu cas za mu ce mishi kulle, duk wanda ya ce mu huto za mu ce mishi huto. Kamar yadda China ta musu, ta nuna musu duniya masu cigiyar bala'i ku zo ga bala'in mu, duk wanda bai shirya mu mun shirya. To haka ya kamata. In ban da shi babu wani zance. Duniya ta shiga halin da babu garanti. Duniya ta rabu biyu. Akwai duniyar marasa hankali, marasa imani, ita ce duniyar su America da sauransu, su Isra'ila. To yanzu muna duniyar ƙarhi, duniyar su Rasha, duniyar ƙarhi, duniyar su China. Allah ya san me yasa ya yi Putin, ya yi wannan China, saboda waɗannan mutanen ne. Kuma lokaci ya sai sun gane ba su da wayo. Ba mutumin da zai ƙara yarda haka kurin waɗannan ƙasashe su zo su gwada suna ƙamna ka kai kame ƙauya. Wannan zancen an kare ba a yi sai sa kare ba mu ƙara yarda. Amma abin da yake faruwa a wannan zirin Gazar, Laraba su kuka da kansu, sun mance tarihinsu, sun mance darajarsu, sun mance abin da suke da shi, sun dogara da wani Allah ba Allah ba. To za su gane ba su da su ma wannan sarakunan kaf ɗinsu za a waye gari ko su rasa sarautai ko kuma ma sarauta ta bar gidansu. Wannan tsarin Allah ne, saboda a yanzu dogaro ne suka yi. Amerika ce take tsare musu da sarauta su. A kan su taɓa Isra'ila su bata da Amerika kan Iran, zancen banza ne, yaudara ce. To tunda sun yi da yaudare, to shikenan su zuwa su ga mu Allah zai. Amma wannan tsarin banza ne wannan.
Waɗannan dukkan ƙasashen akwai ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa waɗanda ke ikirarin kare haƙƙin ɗan adam.
Wanda kuma mafi akasari su suke ɗaukar nauyin ƙungiyoyin nan, wanda kuma fafatukarsu na maganar kare haƙƙin ɗan adam shine cikin ƙasashe marasa ƙarfi ko kuma ƙasashe na Afirka. Me yasa ba a za su mai da hankali wajen wancan abin da ke faruwa a yankin na Gaza ba, wanda ƙiri-ƙiri kowa ya sani, duk duniya ta shaida ana take haƙƙin bil'adama a can?
Yau ban gane ba. Kotun tsarin manyan laifuka ta ce tana neman shi na Shi ta ce tana neman Netanyahu.
CPI.
Alman tana cikin wannan ƙungiya. Yo kuma ai firaministan Alman ma ya gayyace shi ce zo Alman. Amma ita wannan ƙungiya ita ta kama Gbagbo, ita ta kama Ciccelor ko saboda wai da laihin yaƙi ko. Yo kuma ga Netanyahu na. Wannan ƙungiyoyi ka bar su duka zancen banza ne. Ni ce maka babu wata mahuta illa iyaka yau lokaci ya yi na mu tabbata cewa wannan mutanen lalacewa za su yi, sun gigice. Mu daina wani tunani ko ta ƙiya, mu zo lokaci ne mu ma yayi nan mu tashi mu yi tsaye bisa abubuwan mu, ƙasashen mu su zama na ƙasashe ne wanda sun hina su, ƙasashe ne masu daraja. Amma sai an yi ni, sai mutane sun janye daga wannan tsarin na banza, tsari na ƙiyayya, tsari na wulakanci da ake yi. Mu koma mu kalli siyasar duniya yau. Wa'annan ƙasashe yau ga ta ta huto hili, ƙarya ce suke, azzalumai ne, marasa imani ne. Mu kuma yau Allah ya taimake mu, mun zo mun fara amso martaba ƙasarmu inda ba a santa ma yau an santa. Inda ba mu kai ba to can ne ya kamata mu kai, amma ba za mu kai ba da irin wannan bargurbi masu rubuta banza, masu rubuta ƙarya, masu hangen cewar a'a, tunda bisa samu kowa ma ya rasa. Sai mun tattara su mun zuba su wani kwandon shara, mu zo mu kalli alƙibla da abin da yake faruwa da me ya kamata mu yi don mu bar ma bayan mu tarihi mai muhimmanci, ƙasa mai muhimmanci wadda mu ma za mu yi ƙarfi a gobe a duniya da muke ciki a san da mu. Shi kadai ne zai hudda mu, amma ba wani wajen wani ƙungiyoyi. Wannan ƙungiyoyi da su da ƙungiyar mai raba abincin akwai ta a Masar, a can yankin zirin Gaza. Isra'ila ta ce kawai ta daina aiki. Bayan ta daina aikin, akwai kuma reshen ta hallo mutanen ƙasar Palestine, hallo nan ma ta ce su tsaye da aikin. Yanzu sai aka ƙirƙiro ƙungiyoyi da su da Amerika suka kafa ƙungiya ta taimaka ta ɓangaren abincin. Yo ai sanarwa ake, sai a ce za a raba abinci rana kaza wuri kaza. Sai Palestinawa sun je sun taru kurin, sai Isra'ila ta tada jirgi kurin ta yi ta nasa musu bam. Haka wata riƙa musu. A ƙarshe ɗiyan Falastinawan suka zo wani wuri suka riƙa cewa a rubuta sunansu a hannunsu. Da aka tambaye su me yasa, suka ce saboda an nasa musu bam sun ciccire daga hannunsu a gane ko su aka kashe. To kaga ai nan wurin wata duniya ce wadda duniya mai hankali mai imani ya kamata hankalin shi ya tashi kuma a ɗauki mataki a nan wurin. To amma da yake akwai munahuci kamar yadda na gaya ma, da an yaudare su, ya da su duka yawancin su ma gidan sarautun ai matan su tura ne.
Yawancin akasarin su da Amerika.
Ban gane ba, sarkin Jordan wadda ta yi shi ba Amurka ce. Ai mu duk wannan duk sallah da muke da Qur'an da muke karantawa wanda muke rubutawa, mu a matsayin mu na babbakon mutane ba, mu ba sa ba mu ɗiyan su ba. Da ma mu a wurin su ba mutane sun hira da wannan turawan da mu duk musuluncin nan da muke, abinda suka ɗauke mu kawai miskinne, su kuma kwakwallo mu ta hita su. Babu wanda zai iya karanta ma alqur'ani babu shi, su basu da wannan kyautar. Mu ne babbaku, mu ne Allah ya ba wannan. Mutum ya karanta Qur'ani 60 ba tare na ganin shi ba. Amma duk da wannan ai ba su ɗauki mu ba kamar suka ɗauki turawa. To yau ga sakamako abin da yake faruwa. Yau mu ne muke jin zahi, kuma jin zahin da muke wani abu ne ba, a'a, a matsayin su na yan uwanmu ɓangaren musulunci, amma ba a matsayin su ba na yan uwanmu wanda a'a sun yarda su mu yan uwansu ne. Amma mu mun yarda yan uwanmu ne ta fannin musulunci, saboda annabi ya ce musulmi dan uwan musulmi ne. Saboda muke jin zahi ai, ba dan aqida su ba da tsarin su. Aqida su da tsarin su in haka ne, ni har abada ba zan goyi da bayan su ba. Me amma goyon baya da nake da jin zahi da nake, ina jin zahi a matsayin su na musulmi. Yau ga cin wulakancin da ake musu, Allah musu dukiya da daraja da mutunci, amma sun tattara sun zubda sun rungumi banza da wohi. Wannan shine ke mun ciwo.
Dama a kwanakin baya shi kanshi Trump din ya yi tayin cewa Falastinawa suna iya ficewa daga wannan zirin su koma Saudiya ko Turki ko kuma ƙasashen Larabawa da ke makwabtaka da su, kafin daga baya a gine musu gidajen, tayin da da dama daga cikin waɗannan ƙasashen Larabawa suka yi watsi da shi, domin suna ganin ana son ne kawai a shafe wannan yankin.
Yo naji, yo shi ya gina musu can yankin zirin Gaza. Yo sun fi kakannin shi ma duk Amerika ba mai hankalin Larabawa. Su ɗin shirme ne, ƙarya ce.
Har ya tambayi Sudan ta Kudu ma a kai su can. Su ne suke su kwashe su, wurin ne suke so. Palestine ce suke so su amshe gaba ki ɗaya. Ya je ya yi tsaye, Premier Mandash ya je ya yi tsaye a wannan masallacin mai martaba na birnin Kudus. Ce je ya tsaye kurta, yana tsaye kurta, ya ce nan ne babban birnin Isra'ila, shi da kanshi, shi da kanshi. Mai ma dukansu na ce maka an kusa zauwa ƙarshe. Ƙarshen su ne ya zo. Ita ma Amerika ka jira, na sha waɗi a nan wurin. Duka lokaci ne zai bamu, walau muna raye ko mu raye, a ce mun waɗi. Dukansu na ce maka lalacewa za su, kuma ba wanda ya isa, duk wanda ya ce masa lalace shi zai fara lalacewa. Ƙarya suke, Allah bai yarda abin da suke, saboda idan suka ci nasara imanin bayi rage zai. Allah bai yarda bayi imanin su ya rage saboda mutanen banza, ba zai yiwu ba. Muna nan sai sun yi kowa zama abin tausayi a bisa doron ƙasa, saboda mu mun yarda da cewar Allah ya ce ka ai zalunci, su kuma suke yi ko. To shikenan, za mu gani in akwai Allahnsu akwai namu, shi ɗaya ne. To shikenan, su je su yi.
Mun gode, Malam Sumaila.